A wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci mai ɗimbin albarka. Kada ku manta, idan yau ne farkon zuwan ku channel mu mai ɗimbin albarka, ku daure ku yi mu subscribe. Da akwai channel muna da wanda muke sakin manhaja kuma da ra'ayukan ku. Idan kuna da ra'ayi a dangance da abin da ya shafi wasu labarai waɗanda suke da ma'ana, irin su Damargu TVZ, irin su Damana TVZ, to kuna iya ku yi sharing ɗin shi zuwa group group da sauransu. Mun gode. Kada ku manta ku yi mu subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasance a wannan lokaci mai ɗimbin albarka. Kuna tare da Mustapha Abakar Zarmu a tashar mu ta Damargu TV. Za ku iya samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa a tagwayen tashoshinmu kamar haka. Kuna iya ziyartar Damargu TV. Idan baka da subscribe ɗinta, to ka daure kai subscribe ɗinta. Kuma akwai Damana TV. Za mu tattauna yau abin da ya danganci maganar rage haifuwa ta ƙasarmu Nijar. Kuma za ku ji ta bakin abokin aikinmu Malam Yusuf.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Yusuf Alzarmawi.
Wa alaikum assalam. To masu kallon mu da sauraron mu, wanga shiri za mu tattauna dangance da ra'ayinmu ne, kuma idan har wanda kuke kallo kuma za ku iya kwamadi da ra'ayinku dangance da wanga bayani. Abin da ya shafi kamar maganar da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum ya yi dangance da rage haifuwa, shi ke kamar talaucin Nijar da sauransu, shi kuma Allah shi ke ba da ci da sayarwa, kuma haifuwa babu ma babban arziki kamar haifuwa.
Wannan haka ne sosai.
To me za ka faɗi dangance da wanga?
Wallahi haka ne, kamar yadda ka faɗi, za mu tattauna kuma za mu ba da ra'ayinmu ne game da wannan lamari. Sannan kuma dukkan al'ummarmu da 'yan uwanmu na Nijar wanda suke sauraron mu cikin gida da waje, su ma suna iya su ba da ra'ayinsu akan wannan abu, suna iya su yi faɗi ra'ayinsu ta ƙarƙashin comment ɗinmu insha Allah. Sannan game da rage aihuwa da aka ce a yi a ƙasarmu Nijar, kusan ce wannan an shiga cikin hurumi ne na addinin musulunci. Gwamnati ta fita daga harkar ta gwamnati, ta shiga cikin hurumin addinin musulunci. Saboda idan aka ce a rage aihuwa, an shiga cikin musulunci. An shiga cikin musulunci in aka ce a rage aihuwa. Idan har mutum ya gyara tauhidin shi ga Allah, ka mai da al'amuranka ga Ubangiji, Allah zai taimake ka akan iyan nan da zaka samu. Komin yawansu, mutum ya kyautata, mu gyara halayya.
Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.